'Yar Fulani babi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ba sai an ce maka tagwaye ba ne, farare ne tas, har sai da suka ɗanyi yalo-yalo, suna da tsawo da faɗin ƙirji, ba su da wani bambanci a fuskar su, suna da manyan idanu masu dogon gashi zara-zara, ga gashin girarsu baƙiƙƙirin yana kwance saman idonsu, har wani sheƙi yake yi. Leɓen bakinsu kuwa koyaushe zaka gan shi yana sheƙi, gashi kamar suna shafa jan-baki. Gashin kansu kuwa kamar na Larabawa, saɓanin Nazir. Lallai Nazir ma kyakkyawa ne ajin ƙarshe, to sai dai zama a tsakanin su Hassan ya sa ba a fiye ganin kyan nasa ba. Abin dai gwanin sha'awa. Sun yi karatunsu na firamare a nan cikin Gombe, daga nan kuma aka sama musu makaranta a England, a can suka yi secondary school ɗinsu. A can suka yi secondary school ɗinsu har zuwa university ɗinsu, inda suka karanci likitanci. Zamansu a can bai sa tarbiyyarsu ta ɓace ba. Lokacin da sarki ya zo da maganar zai tura su waje su yi karatu, Ummi da Umma suka nuna rashin amincewarsu kan cewa suna tsoron kar tarbiyyarsu ta lalace, su je su kama harkar banza. Sarki yayi dariya ya ce, in dai kai wannan ne damuwarku to kar ku damu, in dai jini na ne su to insha Allahu babu su babu zina, babu shaye-shaye. Haka kuwa Allah da ikonsa ba su lalace ba, ko da suka dawo ma an gina musu asibiti nasu na kansu. Yanzu kimanin one year kenan da dawowarsu, suna aikinsu tuƙuru. Ƙarfe 5 daidai suka yi fakin a harabar gidan, kai tsaye suka nufi inda sarki yake zama da yamma don ganawa da iyalansa. Suka ce, "Barka da yamma baba," a daidai lokacin da suka zauna. Ya ce, "Yauwa, har kun taso aikin ne?" Suka ce, "Ai mun gama duk abin da ya kamata mu yi, sai kuma gobe in Allah ya kai mu." Ya ce, "Ya yi kyau, Allah ya yi kai mu lafiya, Allah ya taimaka, ya ba ku sa'a, ya kare ku da sharrin abin sharri tsakanin mutum da aljani." Dukkansu suka ce amin, suka gaida Umma da Ammi. Husaini ya ce, "Umma, me za mu samu ne?" Ta ce, "Ga fruit ku sha." Kafin su shiga ciki, ya jawo musu fruit ɗin, ya ɗauki apple ya fara ci. Hassan ya ce, "To Acici, kai dai a rayuwarka baka son bakinka ya zauna shiru." Husaini ya tauna apple ɗin ya haɗiye, ya ce, "Baka ji abin da Hausawa suke faɗa ba, wai da barin bakinka banza gwara tsotsar kunama." Duk gurin suka yi dariya. Ammi ta ce, "Ni dai daɗina da kai baka wasa da cikinka." Umma ta ce, "To shi ɗin ma ɗin Hassan ɗin baya wasa da cikinsa ai, ko ba haka ba Yarima Hassan?" Ya yatsuna fuska ya ce, "To dama Umma, ai ni kam dama ba abin da zan yi in burge Ammi," ya faɗa kanshi a sunkuye, ba za ma ka ce shi ya yi maganar ba. Sarki ya ce, "Wa ya ce maka ba ka burge ta? In ba ku burge ta, to wa zai burge ta?" Ya ɗaga kafaɗa alamar oho, ya ce, "Shi ma fa Hussaini da yake yawan shige mata ma gwatsale shi take yi." Ammi ta ce, "An gwatsale shi ɗin, ko akwai abin da za ka yi? Kana magana kana wani yamutsa fuska kamar da majinyatanka kake yi. Ai wallahi kai kam sam baka dace da zama doctor ba. Da zai fi ma kyau ka kasance soja." Sarki ya ce, "Kai Aisha, ya isa." Nan fa suka canza hira. Ammi na sa musu baki kaɗan-kaɗan. Suna cikin hira sai ga Ya Bashir ya shigo. Husaini ya ce, "La Ya Bashir, yaushe ka zo? Wallahi ban san ka zo ba." Bashir ya ce, "Ɗazu bayan sallar azahar." Ya gaida iyayen nasu. Ammi ta ce, "Ya su Nana?" Bashir ya ce, "Lafiya fiya ƙalau Ammi." Ya ci gaba da cewa, "Umma, ke baki tambayi jikokin naki ba." Umma ta ce, "Su waye jikokin nawa? Ni kam jikokina ba su zo duniya ba, sai su Hassan sun yi aure sun aihu tukunna." Hassan ya ce, "Eh, ai na yi fushi da kai Ya Bashir, ka ƙi ka gaya min za ka zo, kuma ko da safe ma sai da muka yi waya." Ya ce, "I am so sorry ɗan uwana, wallahi tafiyar ce ta zo min ba zata, dan yayan Farida ne ya rasu, shine fa muka zo gaisuwa." Hassan ya yi murmushi sai da fararen haƙoransa suka fita. Ya ce, "To na huce. Yaya Bashir shiru ma, Allah ya ji ƙansa." Suka ce amin.
Hussein ya ce, "Ya Bashir, ya Adamawa? Insha Allah kwanan nan zan kawo muku ziyara." Ya ce, "To Allah ya kawo ka lafiya." Aka ce amin. A nan suka yi ta hirarsu har aka kira sallah, suka yi alwala suka tafi masallaci. Su kuma su Ammi suka shiga cikin gida. Bayan sun yi sallan isha'i suka dawo gida, suka samu har an shirya musu komai akan dining. Suna cin abincinsu suna hira. Ƙarfe 9 suka watse, kowa ya tafi makwancinsa. Da safe Hassan ya yi shirin tafiya ofis, ko gida bai biya ba ya tafi, don yau yana da tiyata har guda uku. Sai ƙarfe 6 ya samu ya dawo gidansa. Ya wuce sai da ya yi wanka ya yi alwala ya tafi masallaci. Bayan sun yi sallah suka shiga cikin gida suka ci abinci. Ya ɗauki phone ɗinsa ya yi falon Ammi, ya kwanta kan kujera yana ta danna wayarsa. Ammi na zaune a gefe tana kallon TV. Zubaida ta zo wucewa, ya ce, Ke baki iya sallama ba ne?" Ta ce, "Yaya na yi fa, baka ji ba ne." Ya ce, "Koma ki sake yi." Ta koma ta yi sallamar da ƙarfi don ya bata haushi. Ya tashi da sauri yana cewa, "Ke ai zaki kashe mana kunnuwa. Ke baki iya abu a nutse ba ne, sai ka ce ba mace ba. Oya kauce ki ba mu wuri. Sokuwar banza." Ta wuce ta tafi tana ta ƙunƙuni. Ya ce, "Me kike cewa?" Ta ce, "Cewa na yi ka yi haƙuri." Ta zauna kenan kuma ta ji yana kiranta. Ta ce, "Na bani da bala'i. Ni ban san me na zo yi ba yau, kuma ya yi ta takura wa mutane." Ta je ta ce, "Gani." Ya miƙa mata key ɗin motarsa. Ya ce, "Ɗauko min laptop ɗina." Ta karɓa ta tafi tana mita. Ammi ta ce, "Wai ni kam kai sarki ne da komai sai an maka?" Ya yi murmushi ya ce, "A'a." To Ammi, don na aike ta laifi ne? Ta ce, "Kai wa ya aike ka?" Ya ce, "Mahaifiyata mana da ummana da babana." Ta yi shiru bata sake cewa komai ba. Dama ya sani. Ya sani da ya kira ta a matsayin uwarshi to ba za ta sake magana ba. A ranshi ya ce, "Kai Fulaku bai yi ba, shi wallahi ba zai wa ɗansa haka ba." Ta kawo masa laptop ɗin, suka shigo tare da Husaini, suka yi ta kallon picture a cikin laptop ɗin nasa. Tafiya ce mai ɗan nisa kaɗan da ka fita Gombe, ka doshi hanyar Daɗin Kowa, zaka wuce Kwadam kafin a isa Ɓaure. Akwai forest a tsakaninsu. A daidai cikin forest ɗin akwai wani ɗan ƙauye wanda ake kira da Ardo Yabani. Garin Ardo Yabani gari ne na Fulani. Allah ya musu ni'ima kala-kala a garin. Gasu cikin forest, ga wani dutse a gefen garin wanda yake zubda ruwa daga cikinsa. Ga 'ya'yan itatuwa iri daban-daban. Fulanin wurin Allah ya basu arzikin dabbobi sosai. Gidajen ƙauyen da duwatsu suke gina su, yashin garin kamar ka ci sa don haske. Suna da dabbobi kama daga shanu, raƙuma, dawakai, tumaki, akuyoyi, zabbi, kaji, gaba ɗaya Allah ya basu arzikin su. Ardo Yabani shine Ardo wannan rugar. Matar shi ɗaya, haka nan 'yarsa ma ɗaya, ita ma sai da suka yi shekara 15 da aure kafin Allah ya basu ita. Ardo Yabani ɗan dattijo ne mai tarin ilimin Muhammadiyya, ga tarin arziki da shi kanshi bai san adadin dabbobinsa ba, amma 'ya ɗaya tilo Allah ya bashi shi da matarsa Hari. Sun baiwa 'yarsu nan Bimbi tarbiyya da ilimin Islama ba kaɗan ba. Yana da yara masu yi masa kiwo guda takwas. Shi baya zuwa kiwo, sai dai ya je lambu da daddare kuma yana karantar da manya da yara a waje. Cikin gida kuma Bimbi na karantar da yara mata, Hari kuma tana karantar da matan aure. Randa su Hassan suka yi musu ɓarna a wurin, ya yanka duk shanun da ya san ba za su iya komawa kiwo ba, ya ba wa mutanen wurin sadaka. Wannan dokar Ardo ce, ya ce musu duk inda suke matuƙar dai suka ga wata dabba bata da lafiya to su yanka ta a wurin, su baiwa mutanen wurin sadaka. Haka kuma suka yi, suka kori sauran suka tafi gida. Bimbi tun lokacin da take ta mita tana, "Kaɗo ya cuce ni, Allah ya isa Kaɗo, ban yafe maka ba." Ita ba abin da yafi ɓata mata rai da bata haushi har da ɗan shanunta da tafi so aka yanka. Suna isa gida ta je ta zauna a gefen Hari.
Tana bata labarin yadda suka yi da masu mota. Hari tace, "Ke dai baki da haƙuri, wataran sai kinje kinyi faɗa da wanda zai karya ki." Ta tumbure baki tace, "Aradu yanzu ma ya karya ni, tunda ya karya min buwana." Sunan da take kiran ɗan shanunta da shi ne Buwan. Hari tace, "Ni kam ki tashi kije kiyi sallah, lokacin sallah yayi." Ta idar da sallan isha'i kenan Ardo ya shigo, bayan ya je ya duba marasa lafiyan. Yace, "Ke Hari, ina mamana?" Tace, "Gata can, tunda tayi sallah ta ƙi ta ci abinci, wai dan an yanka mata buwanta." Ya je ya zauna a gefenta kan wani dutse a kusa da randunansu. Randunansu na taɓo ne, sai naso suke yi, alamar sanyi yana ratsa su. Yace, "Mamana, wa ya taɓa min ke?" Kawai sai ta fashe da kuka. Cikin yanayin lallashi ya ce, "Kiyi haƙuri mamana, gani, gaya min abinda ya faru, ki daina kuka. Gobe insha Allah, in Allah ya kaimu, ki shiga hogo, wato garke, ki zaɓi duk abinda kike so, kinji ko mamana?" Ta gyaɗa kai tana share hawayenta. Ya kamo hannunta ya zaunar da ita kan tabarma. Ya je da kansa ya ɗebo mata nono mai sanyi ya bata ya ce, "Ki sha, zuciyarki zata yi sanyi, kinji ko?" Tace, "To Baffa, kai ma ka sha mana." Yace, "A'a, ni zan je ƙofar gida, kin sa su Sidi suna jira na, lokacin karatu yayi, kema kiyi sauri ki karantar da ɗalibanki." Tace, "To." Da lokacin tashin su Ardo ya kusa, dama su kam tuni sun tashi ɗaliban nasu. Hari ta kira Bimbi tace, "Ke ina kike? Zo ki kaiwa baffanki abincin su kamar yadda suka saba." Dama kullum zata gasa musu kaji ko zabbi da madarar nono a kai musu in sun kusa tashi, da ƴan ƙananan ƙore da lidduwa, kowa ya ɗibi abinda zai ishe shi. Shi yasa makarantar Ardo tayi farin jini da suna a ƙauyen nasu. Dama maƙwabtansu ta kai musu ta dawo, ta sha madaranta ta tafi ɗakinta ta kwanta. Da safe tana idar da sallah ta fara shara, ta gama tayi wanke-wanke, sannan ta ɗauki tulunta ta tafi rafi. Basu da nisa tsakaninsu da rafin, daga cikin gidan ma zaka ji saukan ruwan. Gashi dutsen a ƙasan bishiyar mangwaro yake, gaba da ta wurin yana zagaye da bishiyoyi masu tarin inuwa, ga shuke-shuke a ƙasa, sai ƴar siririyar hanyar da aka bari don masu ɗiban ruwa. Ta cika musu randunan duka, taje ta juye wanda ta dawo da shi yanzun a banɗaki cikin wani abu kamar duro, sai dai shi ɗin ma na taɓo ne. Ta haɗa da ruwan zafi tayi wanka ta fito tana tsane gashin kanta, ta caje shi, gashin har gadon bayanta, gashi baƙiƙƙirin da shi, ga santsi ga sheƙi. Ta je bakin kicin tace, "Inna, kizo kiyi min kitso." Ta jiyo tana ce mata, "Yau ba zaki bi su kiwon ba ne?" Tace, "A'a, zan je mana." "Inna, kiyi sauri kizo ki min." "To zama za su yi su jira ki kenan?" Tace, "A'a, ba su ma fara kwance shanun ba fa." Inna tace, "To ɗauko kibiya ki kawo." Suka fara. Duk yawan gashin nan kitson ƙwaya biyar aka yi, aka zubo guda biyu a gaban goshinta, biyu kuma aka yi baya da su, guda ɗaya kuma tafke shi aka yi a tsakiyar kanta. Na gaban nan har kan ƙirjinta suke kwance. Ta sa kayanta irin nasu na Fulani, rigar ƴar guntuwa bata ƙarasa rufe mata cibiyarta ba ma. Ta ɗaura zani, ta sa takalmin sun nan na kiwo. Da sauri-sauri ta sha madarar nono, ta ɗauki ɗan sandanta tace, "Inna, mi dilli." Inna tace, "Allah ya ba da sa'a, ya kare ku." Tace, "Amin." Ta fita suka tafi. Sun gama fita cikin forest ɗin, sun ɗauki hanyar hawa kan ɗan wani dutse. Gaini mai kiwo ya ce mata, "To Bimbi, kiyi sauri ki tafi, kar ki makara a dake ki." Tace, "To." To sai kun juyo ko? Yace, "Ke dai tafi." Ta juya ta gangara ta ƙasan dutsen. Naga ta shiga kwandam ta nufi makarantar su ta 'yan mata. Tana zuwa ta samu duk sun shiga class. Ta tsaya ta bakin window tana leƙen su, tana tunanin shiga. Ta san wannan malamin mugu ne shi, bashi da tausayi. Ta ji an dafa ta, ta juyo a razane, sai ta ga Yaya Suleiman ne. Tace, "Yauwa yaya, shiga nake son yi, kuma ina tsoron malamin nan." Yace mata, "Ki shiga, ba zai miki komai ba."
Komai ba. Ta ce to, ta je ta shiga. Mutumin da yake tsaye kusa da Suleiman ya ce, "Wallahi ni kam mamaki nake yi." Suleiman ya ce, "Na me fa?" Ya ce, "Na yadda aka yi iyayen yarinyar nan suka yarda take yin karatun boko. Ka san fa ba abin da Fulanin nan suka tsana kamar karatun boko. Su fa gani suke bokon kafirci ne. Mutumin da ko Hausa ka yi sai su ce maka kaɗo." Suleiman ya yi dariya ya ce, "Ai iyayenta ba su san tana zuwa ba. Ta ce in dai babanta ya san tana zuwa sai ya kusan to sai ya yanka ta." Adamu ya ce, "To kai a suwa ka sa ta makaranta?" Ya ce, "A musulmi ɗan uwan musulmi." Ya ci gaba da cewa yarinyar tana da ra'ayin yin karatun kuma tana da saurin fahimta. Lokacin da ta fara zuwa nan, kullum in sun fito kiwo sai ta zo ta tsaya a window aji tana jin abin da ake yi. Wata rana na kira ta na ce, "Ke kuma Fillo, me kike yi a nan?" Sai ta yi dariya ta ce, "Karatun nake son koya." Na ce, "To ki ce wa babanki ya kawo ki mana." Ta zare ido, ta buga hannu a ƙirji ta ce, "Ai idan ya sani yanka ni zai yi." Na ce mata, "To ke da su waye kike zuwa?" Ta ce, "Ni da yayyuna ne, in za mu je kiwo sai in ce masu zan zo na koyi karatu, su kuma ba sa hana ni, kuma duk abin da aka yi su ma ina koya musu. Shine na ce mata, kin iya ne? Ta ce min eh. Na ce to ta faɗa min abin da ta koya. Haƙiƙa na yi mamaki lokacin da na ji yarinyar nan tana zayyana min duk abin da ake koya wa 'yan firamare 6. Gashi tana da ilimin addini sosai. To ni kuma daga ranar na sa ta a school ɗin. Ita kuma ba ta fashin zuwa. Kullum za ta sallami iyayenta da zummar za ta tafi kiwo. Suna zuwa nan sai ta shigo ta yi karatunta, su kuma su tafi kiwo. Ƙarfe 1:30 ake tashi, su kuma masu kiwon tun ƙarfe 1 suke juyowa, sai su tafi cikin forest ɗin can su ci gaba da kiwon su. Gashi yanzu har tana a SS3, su ne masu gamawa bana, kuma tunda ta shiga take ɗaukar number one a ajinsu. Adamu ya ce, "To menene sunanta?" Suleiman ya yi dariya ya ce, "Ni dai ta ce min Bimbi, amma da 'yar Fullo ake kiranta." Adamu ya ce, "Gaskiya ka samu lada, tunda ka raba ta da jahilci." Suleiman ya ce, "Ai daman can ita ba jahila ba ce, tunda tana da ilimin Arabiyya." Adamu ya ce, "Gaskiya ne, to mu ji labarin Bimbi. Bari mu koma mu ga ya Dr. Yarima Hassan Aliyu yake ciki." Yau Sunday, ana hutu, shi yasa tunda aka yi sallar asuba Hassan ya koma bacci, bai tashi ba sai ƙarfe 9. Yana tashi ya ga Husaini baya nan, ya shiga toilet yayi wanka, yana fitowa ya shirya cikin wani wando three quarter da wata 'yar riga marar hannu mai haɗe da hula. Ya ɗan fesa turare, ya zura takalmansa, ya ɗauki key ɗinsa da laptop ɗinsa, sai phone ɗinsa, ya nufi gidansu. Yana shiga ya gaida Umma, tace, "Kayi breakfast kuwa?" Yace, "Sai anjima." Yace, "Ina baba?" Tace, "Ai yana tare da baƙi." Yace, "To bari na gaida Ammi." Tace to. Sau uku yana sallama ba a amsa ba. Falon shiru ba kowa. Sai ya shiga kawai ya kwanta kan kujera, ya ɗaura laptop ɗinsa kan cikinsa yana ta danne-danne. Ammi ta fito ta same shi yana kwance, tace, "Kai kuma yaushe ka zo?" Yace, "Ɗazu." Tace, "Oh." Ya gaishe ta. Daga nan babu wanda ya ƙara magana a cikinsu. A hankali Ammi ta kira Zubaida, tace, "Je ki haɗo min tea." Tace, "To." Ta juya ta tafi. Husaini ya shigo tare da sallama, suka gaisa da Ammi. Hassan ya ce, "Brother, ina ka je da sassafen nan?" Ya ce, "Wallahi baba ne ya aike ni in kira mai Waziri, akwai taron gaggawan da za su yi, kuma fa har da su Yaya Bashir, kai dukkan mu ma." Hassan ya ce, "To Allah dai ya sa lafiya." Ammi ta ce, "Amin." Zubaida na kawo tea ɗin, Hussaini ya karɓi cup ɗin ya fara sha. Ta ce, "Yaya, Ammi ne fa ta ce in kawo mata." Ya ce, "To haɗo mata wani." Har ta tafi ya kira ta ya ce, "Wai ni kam Zubaida, ban hana ki sa ƙananan kayan nan ba ne?" Ta ce, "Ka hana." Ya ce, "Ok, rashin tarbiyya ce kenan ta sa kike sawa?" Ta ce, "A'a, ka yi haƙuri, ba zan sake ba." Hassan ya ce, "Don Allah malam, ka bar yarinya ta sake, kai shishshigin da iya yi ya yi maka yawa." Ammi ta ce, Ai dama zaka ce haka, tunda kai ma baka da wata shiga sai ta ƙananan kaya. To masu sauraro.